Masarautar Kano kenan, masarauta mai ɗimbin tarihi. Kano ta Dabo tumbin giwa kenan. Muhammadu Sanusi na biyu kenan, sarkin Kano a yanzu. A yayin ci gaba da zantawarmu da mutane akan mai da badala shaguna, muna jin bambancin ra'ayi da dama. Mutane suna ci gaba da kokawa akan rushe badala da aka yi a faɗin jihar Kano. Kafin Mai Martaba Sarki Sunusi na biyu ya magana, mutane da dama suna ta maganganu akan rusa badala da aka yi. A duk ƙasashen duniya ana adana abubuwan tarihi a guri mai muhimmanci. Sai dai kash, mu a jihar Kano ba mu samu wannan ba. Sarakunanmu na Kano gabaki ɗayansu sun gini ne akan tabbatar da al'adu na gargajiya. Da gine-ginensu da sa kayansu duk suna koyi ne da kyawawan ɗabi'u na Bahaushen mutum. In ana biki na al'ada daga ƙasashen duniya zuwa Kano ake kallo. Mutanen jihar Kano suna yabawa masarautar Kano domin inganta al'adu na gargajiya. Mai Martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu kenan, jajirtaccen sarki managarci. A yayin zantawarmu da mutane sun tabbatar mana da cewa ƙasar Jamus tana ɗaya daga cikin ƙasar da ta ba da kuɗi domin inganta badala a faɗin jihar Kano. Amma sai dai kash, hakan ta bai cimma ruwa ba, domin rana tsaka aka rusa wannan badala mai cikakken tarihi. A yayin ci gaba da zantawarmu da mutane sun tabbatar mana da cewa a lokacin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso an inganta ƙofofin Kano gabaki ɗayansu. Ko me yasa aka inganta? An inganta ne domin a ci gaba da kallon al'adu na gargajiya a faɗin jihar Kano. Al'umma suka sake cewa a lokacinsa ne aka inganta gidan Makama wanda ake masa laƙabi da gidan mutanen da, sannan kuma aka inganta gidan Ɗan Hausa. Aka killace abubuwa na tarihi domin tunawa da su. Kowa ya sani, har Turawa suna zuwa kallon abubuwan tarihi a faɗin jihar Kano. Mutane suka ce da an ci gaba da killace wayannan abubuwa na tarihi, su kansu za a samu kuɗin shiga daga gare su. Fatan mu a nan, Allah ya sa gwamnati ta karɓi koken al'umma, ta ba su da abubuwan tarihinsu a faɗin jihar Kano gabaki ɗayanta. Da rushe abubuwan tarihi yana kawo koma baya a kowace jiha. Allah ya taimaki Mai Martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Mai dubin adalci yake, mai dubin nasara, mai dubin dokuna. Allah ya taimaki Mai Martaba Sarki. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Jajirtaccen sarki managarci. Mai tausayin talakawan da yake mulka. Fatan mu a nan, Allah ya taimaki Mai Martaba Sarki Sunusi na biyu, ya kare shi da karewarsa. A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif a tashar G25 TV Online.
Daga ganin ganuwar Kano da sanin cewa wannan garin abin da for over 700 years, amma bai ma sani ba duk karatu sanin history. Daga nan ya fara wannan romance da Afirka ya zama abin da ya zama. To me shimfiɗa? Da hakimin Gwale yana nan ko hakimin Dala, za su gaya muku sau nawa suka zo gabana da wakilai. Wannan ganuwar yanzu an rarraba ta, an yi shaguna, an yi gidaje. Ganuwar da aka gina shekara 700 da suka wuce, ganuwar da ita ce tarihinmu na Kano, wani chairman na local government, tarihinmu na shekara 700 ya zama shago. To mutumin da bai san.